Gamayyar ƙungiyoyin dai da ke yaƙi da cin hanci da rashawa sun yi kira ga hukumar da ke kula da shige da fice ta ƙasa, wato immigration, da kuma rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa da su ƙara sanya namujiya akan tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Biyo bayan abin da suka ce bayanai na nuni da cewar gwamnan ya fara wani motsi na tserewa daga ƙasan nan. Wannan dai na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta yi wani taro na ƙungiyoyin da ke zaman kansu, har ma dai a yayin wancan taro aka gano yadda aka sanya majigin bidiyon na dala da aka gano tsohon gwamnan na Kano sanye da fararen kaya kansa da toliya yana cusa kuɗin samfurin dala aljihun malin-malin. Da shugaban hukumar Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ke cewar hukumomi sun tabbatar musu da cewa faifan bidiyon na gaske ne. Kwanaki 2 da yin haka, hukumar ta aike wa da tsohon gwamnan gayyata har gidansa da ke birnin tarayya Abuja, domin dai hukumar ta ce tana gayyata sa domin ya zo hukumar ya kuma bayyana abin da ya sani dangane da batun wancan faifan bidiyo na dala da hukumar ke zargin cewa shine aka gano shi yana karɓar abin da suka kira cin hanci ne daga 'yan kwangila. Mutumin da ya jagoranci taron manema labaran, Kwamarar Kabiru Sa'idu Dakata, ya yi roƙo ga hukumar ta immigration da kuma 'yan sandan na ƙasa da ƙasa da su ƙara sanya namujiya ga tsohon gwamnan na Kano Ganduje, domin dai a ce wasa a halin yanzu Gandujen ya laɓe jikin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu domin dai samun kafar da zai ranta a nakare. Har ma dai Kwamarar Kabiru Sa'idu Dakata ya yi kira ga tsohon gwamnan na Kano da ya girmama doka kamar yadda a baya aka san shi akan haka, ta hanyar miƙa kansa ga hukumomin domin dai gudanar da bincike a zarge-zargen da hukumomin ke masa na karɓar cin hanci da rashawa. To sai dai a lokacin da yake martani dangane da wannan kira da 'ya'yan ƙungiyoyin suka yi, tsohon kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano a zamanin gwamnan Ganduje, Comrade Muhammad Garba, ya bayyana cewa abin da su Dakatan ke yi ba komai ba ne su a gunsu illa wasan yara. Muhammad Garba ya bayyana cewa mutumin da ya jagoranci taron, wato dai shi Comrade Dakata, mutum ne da tun a da can aka san shi ɗan jam'iyyar PDP, daga baya kuma ya dawo jam'iyyar NNPP, wanda ake ganin wani gida ne na musamman ƙarƙashin ikon tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kuma a cewarsa ya laɓe ne ƙarƙashin ƙungiyoyin yana takala tsohon gwamnan akan abin da ya kira wani yanayi ne kawai domin da ya faranta wa iyayen gidansa. Muhammad Garba ya ƙara da cewa ko da 'yan kwanakin nan suna da masaniya yadda aka ɗauki nauyin shi Dakata a wani shirin tattaunawa a gidan talabijin na Arise, a inda ya dinga kare manufofin gwamnatin Kano ta hanyar yin rusau ɗin da take yi. Daga ƙarshe dai Muhammad Garba ya bayyana cewa alaƙar ƙud da ƙud ɗin da ke tsakanin Ganduje da Tinubu tamkar ɗan juma ne da ɗan jimmai. A don haka ne ma a cewarsa babu wani yunƙuri komai girmansa da su Dakata ɗin za su yi da zai gurgunta alaƙar da ke tsakanin tsohon gwamnan da kuma shugaban ƙasa. A halin yanzu dai kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa. Yadda za ta kasance tsakanin hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen ta jihar Kano da kuma tsohon gwamnan Ganduje, da hukumar a halin yanzu ke yunkurin samun gabar da za su gayyaci tsohon gwamnan domin dai a ce wasu amsa tarin tambayoyin da suke da shi akan batun faifan bidiyon na dala. Har wa yau a wani labarin kuma, tawagar 'yan sintiri na unguwar Gurin Gawa da ke yankin karamar hukumar Kumbotso nan Kano ne suka dafe wasu matasa da suka ce sun kama su da talatainin dare da laifin satar karnuka da kuma agwagi. Don haka ne ma kwamandan 'yan bijilantin ke cewar daga yanzu zuwa kowane lokaci za su miƙa su hannun jami'an 'yan sanda domin dai fuskantar abin da ya dace da su.
Abdulhamid Azumi. Jiya da daddare, kamar yadda muka saba gudanar da ayyukanmu, mun fita cikin dare wajen misalin ƙarfe 3:30 na dare, muka ji karnuka suna ta haushe-haushe, sai muka yi ƙoƙari muka yi kwabarin wurin da Allah ya bamu nasara, muka samu nasarar kama wasu mutane guda huɗu da muggan makamai. Sun sato kare, bayan sun sato kare kuma sun sato agwagi a cikin buhu. So wannan ya sa muka taho da su zuwa ofis ɗinmu domin mu riƙe su, mu ɗan binciki abubuwan da suke a ciki. Daga nan shine muka samu nasarar kama su cewar lallai haƙiƙa sun tabbata masu laifi. So shine daga nan muka tura su inda ya dace domin su girbi abin da suka shuka zuwa antidaba. Karen shi ma sato shi suka yi domin sun saba bayan Shi karen a sarƙa yake da suka sako shi suna jansa. Mun samu kebul na kama kare ɗin da wasu abubuwa kamar irin su salatif mai yiwuwa na naɗe bakin dabba ne inda mutane ake dai tunani. Akwai layu a jikinsu, akwai kuma wani mai wanda yake a leda, ban ma san kowane irin mai ba ne ba, da kuma taba wiwinsu, duk irin waɗannan abubuwan da muka same su da su. Karen saboda tsaba ɗauri da suka yi mai da wannan sarƙan ma, muna zuwa ofis ɗinmu kafin ma a kwance shi ana kicikicin kwance shi ya mutu karen. A haka muka haɗa da su muka tura inda ya dace.
To sai dai matasan su ma sun bayyana cewar yau ce dai ta cin musu wai da mura ta kama kwaɗo.
Sunana Sunusi Muhammad Abubakar, ni ɗan sheka baranda ne. Eh to, da asuba muka haɗu da su, wannan mutanen su, ɗan kwamiti. A wannan 'yan bijilanti ɗin nan, duk abokanai na ne.
Ya sunan su?
Wannan sunan shi Buhari, wannan sunan sa Abba, wancan sunan shi Walid. Shi wannan siyan ta da kuɗin sa.
Karen?
Karyan.
A gurin wa siya?
To, a ga ya isiyo ta.
Na.
Siya i garanti wannan da kuɗin sa.
Na. To shi kuma wannan agwagin fa?
Eh, agwagi ne da ibo su aka yi.
Na waye?
Ado, kamo musu za ka yi su shigo ofis da su, su taho.
Wanda ya ebo su can.
Na waye?
Wanda ya ebo su can.
Wannan ai wulaƙanci ne ma. Kai Alaji, kai Alaji.
To ai an ce tare kuke.
Eh.
An ce kai ne ka jagoranci janyo su zuwa nan unguwar.
A'a.
Yanzu ba kai bayani.
To ni ma ga wanda ya kira ni. Eh. Ni ma jagoranta ta kai.
Na.
Tunda ni ba ni na kawo kaina ba, don ban taɓa zuwa ba. Ga wanda ya kira ni nan. Shine sanadiyar zuwan mu.
To waɗannan kayayyakin fa na farauta ne ko na me?
Na farauta ne.
Dama ana yin farauta a cikin unguwa?
Muna yawon dare. Mukan kama muzuru, gafiya.
To a cikin unguwa dama har yanzu akwai maguna?
Akwai su sosai.
Kuna samu kenan?
Ko shekaran jiya muzuru biyar na kashe, gafiya huɗu. Ko shekaran jiya.
Yanzu kenan ba a samu muzurun ba sai aka samu agwagi akan layi.
A'a, haka ne, tunda abokin ɓarawo ɓarawo ne.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Shine magana.
To, gashi ya ce kai ne ka jagorance su zuwa nan garin, ko za ka faɗa min sunanka?
Sunana Suleiman Baffa.
A ina kake da zama?
Wajen tsohon gidan Bulan Garko.
Na'am. To, ya ce kai ne ka jagorance su zuwa nan garin.
A ni na ce mai karya ta ce ta ƙwace ta hau gefe gefen jima, to da na biyo ta shi ne ta wuri. Shi kuma na kira shi a waya, shi kuma suka taho tare da wa'annan.
Sai kuka haɗu kuka taho?
A ni daman da muka to ni kuma ina gaban su. Har na ma kamo ta na ma juyo su kuma 'yan ƙarshe na haɗu da 'yan bijilanti sai suka tsaye da ni, sannan ma babu komai a hannuna. Muna magana da su na ce ragowar ukun suna baya, to ashe su da suka to a cikin buhun akwai agwagi a ciki.
A buhu suka zuba agwagin?
Eh.
To yanzu wannan karen da na gani ya aka yi ya mutu?
Ɗaure shi ne, ashe ɗaurin da na yi mai ya shaƙe shi.
A bishiya ka ɗaure shi ko a ina?
A'a, sasari na ɗaura mai a wuyan shi.
Kana ja?
Eh, ɗaukan shi ma nai.
Sunana Walid Isaac.
To a ina kake da zama?
Gandu, da uku ne.
To a ina ka samo su?
A hanya muka to muka kamo su.
Da kai da kuka kama?
Ga su nan mu uku da muka to.
Da kai da wa da wa?
Da Buhari da wannan na tsakiyar, ni manta sunan sa nake. Sunusi.
Na'am. To na su waye agwagin?
Wallahi ban san na su waye ba, a hanya dai muka gan su muna yawo aka ce a kamo su.
To ku da kuka taho farauta kuma kuka kama naman gida maimakon na daji?
To.
Ko dawa ba ta yi nama ba?
Hmm?
Ya ce farauta kuka taho.
Eh.
To gashi kuma na gan ku da tsuntsayen gida maimakon na dawa.
Eh, agwagi ne dai aka kamo su.
Dawa ce ba ta yi nasara ba maimakon a koma gida kawai shi na kama.
Eh. Eh.
To yanzu akwai wata nadama gashi kun tabbatar cewa kun kama?
Eh mana, akwai ta. Kawai dai su gyara halin su. Mu gyara halin mu ma duka zan ce.
Ba halina ba ne ba to, amma me na mafita? Ni ba ni da wata mafita yanzu. Tare aka gan mu ko? Ban san ta yadda zan yi in wanke kaina ba. Tunda tare aka gan mu. Ya zan yi in ce muku ba tare muka kamo waɗannan abubuwan ba ku yadda? Ba za ku yadda ba. Tun farko baka ji abin da na fara faɗa ma ba.